من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يو 30 daidai ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Mawdu'in mu dai na jiya ne al-ma'nawiyya, al-i'tisamu bil wahyai, riko da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Kamar yadda za ku gani, firƙoƙi da dama sun bayyana don ainihin wargaza ko sakwarkwata hujja ta biyu ko wahayi na biyu, da kuma hanyoyi da suke haifar da saɓani. To, a taƙaice godiya dai ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin talukai. Allah ya saukar da littafi wa bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Littafin nan Allah ya sa shi miƙaƙƙe, ba karkatacce ba ne ba. Na tabbatar babu abun bautawan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Shi ne wanda ya ce, "Inna khairal hadisi kitabullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharrul umur muhdathatuha." Abubuwan da suke haɗari, ke karya mutane, ke watse mutane, bid'o'i. Kullu bid'atin dalala. Ya Allah, ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzannin Allah. Muna roƙonka Allah ka daɗa yarda bisa sahabbansa gaba ɗaya da waɗanda suka biyo su da kyautatawa zuwa ranar sakayya. Bayan abun da ya gabata, ‘yan uwa musulmai, a gurguje, tunda lokacin ba zai ba da yadda ake so ba, amma dai a yi ishara. Nabatat nabitatun qur'aniyya. Da an samu wani tsiro ya sake tsirar, bai daɗe ba can, wanda suna jingina kansu masu cewa Ƙur'ani zalla. Saboda haka dan su babu wani abu in ba Alƙur'ani ba. Abun da ya zo a Alƙur'ani sun yadda shi ma daidai da hawansu. Abun da bai zo a Alƙur'ani ba, babu ruwansu da shi. Annabi mutum ne, saboda haka nan sai a ɗauke shi a matsayin mutum. In ya yi daidai shi kenan, in bai daidai ba sai ya ƙyale masa. Fi biladil musulmi. Kuma sun yi irin wani ƙarfi, hatta a wani wurin sun kafa dauloli. Tara tashkika, tana ganin sa shakka a littattafan hadisi. Wa rubbama ankara aw shakkaka, sau da dama sukan musanta ko su sa shakka ko duka. Ba'dahu bi an yaqula, kaji yana cewa cikin sawa mutane shakka, ya ce ai nahnu basharun wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bashar. Mu mutane ne, to ai Annabi Muhammadu ma basharun mithluna. Innama ana basharun mithlukum. To saboda kada tun da yake haka ne, Qur'ani ne kaɗai kaza, za a ga gema mai kama da mutum, mai kama da dabba, sai ga wannan magana tana nema ta shige shi. Ai kuwa aya ce. Innama ana bashar mithlukum. To don haka nan tun da shi basharu ne, ai kuwa maganansa akwai ta karɓa, akwai ba ta karɓa ba. Amma maganan Allah dole a karɓe ta. Fama wajadna fi kitabillahi qabilnahu. Kai ga magana ta nema ta ratsa mutum. Wa ma wajadna fi sunna qabilna ma tahtamiluhu al-uqul. Za mu karɓi wanda ya dace da hankali. Wa ankarna ma adahu. Mun taɓa ɗaura aure a wani annan masallaci, wani ya zo, ni ban fahimta ba, muka dinga gardama da shi. Duk hadisin da aka kawo sai ya saba hankali. In an duba hankalance kaza, in an duba hankalance kaza, can dai ƙarshe na gano shi.
Saboda kana za mu abin da ya zo a littafin Allah wannan kai tsaye mun karɓa in je su karɓan ma irin nasu. Abin da ya zo a sunna za mu karɓi ma tahtamiluhul uqul, abin da hankali ke karɓa. Mun ƙaryata abin da hankali bai karɓa ba. Wa ayyu aqalin tartadihi. Yanzu wanne hankali ne zai yarda da shi wannan magana? Wa man dhal ladhi yuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Waye wannan dai sai wuce gaban Allah, ya wuce gaban manzon Allah? Sura ce ma gaba ɗaya. Yayin na cewar an hana gabata gaban Allah da manzon Allah. Ha'ula'i masu irin wannan magana, masu sa shakka a hadisi, masdaru khatar, maɓuɓɓuga ce ta haɗari. Domin dai in aka samu mutumin da bai ƙware ba, bai san addini sosai ba, dole shiga shakka. Akwai abin da fi alƙur'ani? Kuma wannan ma maganar da kawo ai gaskiya ne, ƙur'ani ne ya faɗi. Ala wahadatil umma wa atisamiha, da haɗuwanta da ɗinkewanta bil kitabi was sunna. Irin wa'innan jama'a sun zama sababu fi firqatil umma wa inshitariha, za su haifar da rabuwan al'umma da darewanta. Wa makmanu khatarin fi hadiril ayyam. Wannan irin wannan ƙungiya maɓoya ce mai haɗari, don maganan ba iya nan za ta tsaya ba. Wa mustaqbaliha, tunda har ai in kana karanta littafansu suna cewa akwai surori da dama suka ce ba su dace da Qur'ani ba. Suratu Yusuf ma haka. Can aukan ladhi marra ala qaryati, hankali ba zai yadda mutum shekara 100 ya tashi ba. Wannan mutanen kafi wurare dai ga su dan barkatai. Kaga daga hadisin sai Qur'ani. Wa anna li hadhihi al-afkar an taruja, ya akai ma irin wannan magana take karbuwa. Na san ko yanzu ana fama da irin wannan bala'i don ana ina ambaliya na Qur'ani ne kaɗai, na sawa mutane shakka a sunnan manzon Allah. Suna maganganu masu ɗaci, ina jin har a kafofin watsa labarai ga masu jin labaran. Wa makmanu khatari, kamar yadda aka faɗi, fil hadir al ayyam wa mustaqbaliha. Wa anna li hadha al afkar, ko me ake ya akai wannan tunani ya karbu, an taruja inda al muslimin alladhina ya'taqiduna bi anna sunnata radifatu al qur'an. Ay sunna radifiya ce ta alqur'ani, haka take tafiya goye take da alqur'ani. Ba yadda za ka karɓi qur'ani ba ka haɗa da sunna ba. Su wanda suka ruwaito maka qur'ani su suka ruwaito wannan sunna, za ka haɗa. Wahiya ihda alwahayaini, ita ɗaya ce daga wahayin nan guda biyu. Ba shine tun farkon huduwan ba aka ce me riko itisam biyu wahayaini. Wa sahibuha aini alaihi salatu wassalam huwa alqa'ilu ala inni utitu alquran, an bani alquran wa mithluhu ma'ahu, da qur'ani kwatankwacin qur'ani. Wal haqqu tabaraka wa ta'ala yaqulu, ina suke sa wa'annan ayoyi? Ga Allah na cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. To kuma ya aka ce da hadisi, duk wanda ibi manzon Allah, Allah ne gaba ɗaya. Manzon Allah shiriya ce. Shiriyar nan an zaɓa don mu yadda, don mu saba, aka sako mutum ɗaya daga cikin mu ya zama mana misali. Wa yaqulu minkum, banda wannan minkum ɗin nan, wa ma ata, abun nan ne ya ƙaro mana da minkum din, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abubuwan duk da manzo ya zo muku da su umum ne, ko mai abin da manzon Allah ya zo da shi, har dai na Abubakar in kana qala faqad sadaqa, manzon Allah ne ya faɗi, ce to gaskiya ne. Wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma can ayoyi dai da yawa, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Wa fi ayatin thalithatin la taj'alu du'a ar-rasuli, kada ku sanya kiran annabi, umurni ko hanawa na annabi a tsakaninku, ka du'a ibadikum ba'dan, kaman kiran sashin ku ne da sashi. In annabi ya kira ka, wannan kiran annabi daban ne, kiransa daban ne, ba irin kiran dan uwanka ba. In ya kira ka, in ka ga dama ka zo, in kana da shuguli sai ka tafi shugulinka. Amma ko sallah kake annabi kira ka, to dole ka yanke sallah. Kai ka ce labbaika ya rasulullah. Wal ma'ana kama qila la taj'alu du'a ar-rasul, kada ku sanya kiran annabi idza da'akum li amri aw nahyin ka du'a ba'dikum ba'dan, tujibuna idza shi'tu wa tamtani'una idza shi'tu. Was sunnatu sharihatun lil qur'an, sunna ce mai sharhi mai bayanin alqur'ani. Sharihatu wa sunnatu sharihatun lil qur'an limujmalihi. Wallahu yaqulu li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa anzalna ilayka adh-dhikra, mun saukar da alqur'ani shine adh-dhikru litubayyana lin-nas. Ai kaga bayani zai wa mutane, kaga ba karantawa ne kaɗai ba, ba don ka karanta wa mutane ba, ai ka karanta kuma ka yi musu bayani ga abin da ake nufi. Ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru. Wa an hadha darbi, daga ire-iren wa'annan mutane ko ƙungiyoyi na fita minan nasi, bayyana Rasulu sallallahu alaihi wasallama wa hadara. Annabi yayi maganar su, yayi gargaɗin su. An ga wa'annan ba san abin da zai biyo baya ba, kuma ba san riƙar da za su yi ba. Faƙala la alfayanna ahadakum muttaki'an, ka samu wani ku a zaune, kila ma yana kwance kwance, shine kashin gidi, ko yana jingine, la'alla kamar ya zace yana jingine da fila. A ce annabi ya ce, ya ce kai ku ƙyale da maganar annabin nan, abin da Qur'ani ya zo mana ya ishe mu, abin da ya zo wancan ba mu yi abun nan ba. Yace to tun annabi na rai ce la alfayanna ahadakum muttaki'an. Muttaki'an ai kaga kalma ce shamila, a jingine da fila, a jingine da kujera, a jingine da gado, a jingine da ina, ala arikatihi. Wa yatihi al-amru min amri, umarni ya zo masa daga cikin umarni na, mimma amartu bihi aw nahaitu anhu, fa yaqulu la adri, ni dai ban sani ba. Ma wajadnahu fi kitabillahi ittaba'nahu. Kaga akasin ba sai an faɗi ba. Abin da kenan ba mu samu a littafi ba, mu kan ba za mu bi shi ba. Rawahu Abu Dawud fi sunanihi. A ƙarƙashin irin wa'innan mutane masu cewa Qur'ani, Qur'ani. Wa qala Umar Ibn al-Khattab innahu sayati unasu. Athari ne, maganar sahabi ne. Kuma annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Shi Umar ko shine na biyu. Yace kada sayati unasu, wasu mutane za su bayyana, za su zo, ya akhuzunakum bi shubuhatil qur'an, za su dinga kama ku da shubuhohin qur'ani. Fa khuzuhum bis sunna, ku kama su da hadisi. Me sunan wannan mai tasgirin sunan nan wanda zai na tambayar Umar aya kaza da aya kaza sun yi karo. Hmm? Subaibu ko? Eh, Subaibu. Kullum Umar na da labarinsa. Ran nan sai ya zo gidan halifa. Ana cin abinci, ina zuba mutane abinci da kansa, ya zuba wannan, ya zuba wannan, ya zuba wannan. Ya ce ina ce assalamu alaikum amirul mu'minin, wai me kake ganin aya kaza da aya kaza? Ba sun yi can kaga an ce kaza, nan an ce kaza. Ya ce ina zuba. Ya gama zuba musu abinci. Sai ɗan shiga gida haka, ya fito da sanda. Nasu bai ce gani. Ya dinga jibga masa sandan nan sai da ya masa jina-jina.
Yasa aka ɗauke shi akan raƙumi, don za a duba raƙumi mai suna wanda yake da ganinsa za a duba kafin a samu na kai. Yayi masa ligis ya ɗora shi, za a je da shi gaban jama'a, za ce ka gaya musu abin da kai. Ce to dai su baibu ya jangolo wa kansa majangolo mato, ga halin da shiga da jini sharkaf a jikinsa. Aka kewaya da shi Madina kam, don kowa ya san duk wanda ya taɓa sawa shubuha to ka sani mutumin banza ne. Ga abin da halifa na manzon Allah ya masa hukunci da shi. To kaga a zamanin sa ai kaga ba bidiyoyi ba su samu mafita ba. Zamanin Usmanu ma'abocin kunya, lokacin Aliyu abubuwa sun riƙa sun caɓe. To malam bidiyoyi nan suka yi abun nan ɗinsu. Saboda haka nan Umar ke cewa ainihin mutanen da suke suna samu ku shubuha alqur'ani sai ku kuma ke su da sunna. Fa khuzuhum bis sunna fa inna ashabas sunani a'lamu bi kitabillah. Malaman hadisi suka fi sanin littafin Allah. Wa yaqulu Zuhri rahimahullah la tunazir bi kitabillah, kada ka kamanta wani littafi da littafin Allah, ba muqabala ba ne ba. Wala bi sunnati rasulillah, la taj'al shay'an naziran lahuma, kada ka sa wani abu makamanci ga alqur'ani ko wata magana makamanciya daga alqur'ani. Duk wata falsafa ka diba ka watsar da ita gefe. Wanda suka karanto falsafa suka dawo cikin musulunci su ne suka watsa tsiya a cikin musulunci. Su ne mutazilawa, yan ilmul kalam da sauran dai manya-manyan ƙungiyoyin gaddama. Lahum fada'ahuma liqawlil qa'il, ainihin ka ba su saboda magana mai magana. Duk inda abun da za a kawo maka to kakka yadda suna da makamanci. Qur'ani ba shi da makamanci, kada ka bar shi don magana mai magana. Ala fahzaru ibadallah, ku yi hattara bayan Allah. Tun wancan lokacin ake faɗi, ballantana yau tsakaninmu da annabi 1440 da wani abu. Almudillala, wannan da'awoyi na bata. Wata nabbahu li hadha taharruri, ku yi hattara da wannan tace-tace, a rege-rege, ba ce rariya ba, a rere addini. Ina ga dama a cikin gazol fikiri daga abin da mutanen Russia suke cewa za su ji wa musulunci, ya kace ta wacce hanya sai za mu rege shi, sai a zo da shi a rege. Tun ana rege hadisi, za ka kuma ana rege ayoyi ma, ana rarrage su, wannan ba ta da kyau, wannan tana da kyau, wannan ba ta da kaza, wannan kaza ne. Don haka wata nabbahu li hadha taharruri al-fikri al-khatiri. Wa in lubisa bi labusin tajdidi, ko da an lulluɓe shi da malullubin ci gaba, ai wai ci gaba aka samu ana tacewa, har ta kai ci gaba ta kai an cire manzon Allah a ciki. A cikin tacewa bai shiga cikin rariya ba, an cire shi hanyar. To ka san ko Qur'ani ma nabi wal mu'asara na zamani wal i'taqi min at-taqalidi, cewar ainihin za a yanto a daina taqalidi. Haka kawai mutum bai san komai ba, bai iya kawai shi ba muqallidi ne ba, shi mujtahidi ne, ce ikon Allah. Ibadallah, fa inna min a'zami asbabil firqa, daga mafi girman dalilai da suke kawo saɓani, ba an ce akwai saɓani ihtisabu bil kitabi ko wa sababul wa asbabul khilaf. To daga cikin abun da ke mai girma wajen mai haifar da rarrabuwa, wal haida an kitabillahi was sunna, ba da baya daga littafin Allah da sunna, a ce za a koma a ɗauki hankali, ittiba'ul hawa. Faqad yakunu sahibuhu ya'lamu al-haqqa, ya san gaskiya, lakinnahu yagmidu an ya rufe ido. Ajina ce to ai falsafa ta fi alqur'ani, filosofa ya fi annabi. Don auren su Aristo ya fi annabi Muhammadu. Shi Aristo yana cewa kwakwalwarsa da ƙwaƙwalwa shi ko annabi Muhammadu faɗa masa kawai akai ya kama. Shi ku baya magana sai ya tantance. Ya gamidu anhu Yastajibu li hawa, ya san gaskiya sai ya watsar da gaskiya ya amsa abin da ransa take so. Qala ta'ala wa man adallu, ai ba wanda yafi bata mimman ittaba al-hawa irin wanda ya bi son rai. Sai dai a kai shi amma ba a fi shi ba. Bi gairi hudan min Allah, ba tare da wani takamaimai dalili daga Allah ba. Wala tattabi hawa, kada ka bi hawa, fa yudillaka an sabilillah, ya raba ka da hanyar Allah. Allah na cewa wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagayan bainahum. Ba su rarrabu ba, Ahlul kitabi ba su rarrabu ba sai bayan zuwan annabi. Illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagayan bainahum, don kawai tsabar zalunci a tsakani. Eh? Suka fara gurɓata madara. Sun gurɓata tuntuni kuma har yanzu suna kan gurɓatawa, domin waɗannan yanzu ake yayin su. Yanzu ake yayin su. Kana zuwa za ka je, inda kana ci gaba da karatu za ka je ka ga inda za a gurɓata maka abin da ka sha ɗin. A ce amma yau da shi a tace shi. Sai a tashi shi daga nan a cire ma abin da ba a so a baka sauran a ce je ka haɗiye wannan. Shi zai ma amfani. Ka tafi kana godiya. Na yi ilimi, na yi ilimi, shi lalle ko. Ka halaka, ka halaka. Saboda kana wayannan suna cikin mafiya haɗari. Ai ala ilmin annal furqata dalala, duk da sun fasan ainihin wannan firka bata ne. Walakinahu fa'aluhu baqiya. Wattiba'ul hawa, bin abin da rai take so, wa yablughu bi sahibihi al-ibtida, zai kai mai shi har ikirkiri bidiya su ba zai bi kowa ba. Fi dini wa ibadatallahi bima lam ya'zam bihi Allah. A bautatawa da Allah abin da Allah bai saukar da shi ba. Haka wai aka sashi rana tsaka an gano ba a sallah ran juma'a ran idi, ba a juma'a ran idi. Ikon Allah ka bincike ya kai bincike. Ba na yi sallah ba bayan idi, ba duk maganganun da annabi ya faɗi. Wani ya ce ai ba hadisi, ya ce a'a hawa ne hana maka ganin shi. Annabi ya yi magana, illa iyakaci bai kace ya ce yau juma'a wanda ya ga in ya tafi gida ba zai dawo ba shi kenan, wanda kai da mu dai za mu yi ta. To ai mu za mu bi abin da annabi ya faɗi. Abu za ka ga hawa hawa ga sunan nau'i nau'i. Ittiba'u yablugu bi sahibihi al-ibtida fi ad-din wa ibadatallahi bima lam ya'zan bihi Allah. Wa man abada Allah bi mustahsanati, wanda ke bautan Allah da abun da yake kyau, ya ce ai kaza yana da kyau, a hankalance kaza na da kyau. Al-uquli faqad qadaha fi kamali hadha ad-din. Ya nuna wannan addini bai cika ba. Wattahama Muhammad, kuma ya tuhumci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bi adami tablighi, ai bai isar da sako ba. Qala Imamu Malik rahimahullah, man ahdatha fi hadhihi al-umma shay'an, wanda duk ya kirkiro wani abu a wannan al'umma, lam yakun alaihi salafuha, magabata na da na dauri ba su kasance a kai ba na harkan addini, faqad za'ama anna Muhammadan khana ad-din, annabi Muhammadu ya ci amanan addini. Ko wani wurdi, ko wani du'a'i, ko wani wane ne ya bashi wata martaba ta daban. لأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم فما لم يكن يومئذ دينا، duk abun da bai zama addini ba a wannan rana, fala yakunu al-yawma dinan, a yau ba zai zama addini ba. Ba magana ita ce ƙarshen sauka ba, ita ce ƙarshen sauka ba, ba wannan ba, amma doka dai halal ko haram. To duk abun da bai kasance a ran nan halal ne ba, to baya zama halal daga baya. Al-Itisamu lish-Shatibi, juz'i na 2, shafi 53. Wa kada yakunu al-hawa ragabatan fi matma'in dunyawiyyi. Wannan hawa kan iya kasancewa kwaɗayi, kwaɗayin duniya.
An ce ba kwaɗayin duniya, kasan kuɗi ne. Aw tatallu'an ila mansabi, ko mutum na neman wani matsayi idari na shugabanci. Aw hulman fi makanatin ijtima'iyya, ko yana mafarkin wani matsayi na zaman anguwa, zamantakewa. Aw liyathbita nafsahu amama nas, ko ya kafa kansa a gaban jama'a bil mukhalafati laysa illa. Wal hawa ibadallah ayyan kanat, ko ya ta kasance, dawafi'un marta'in wakhimi, ainihin abubuwa ne masu tura mutane a mahalaka, halakan ma mai muni. Wa afatun muhlikatun, illa ce mai halakarwa. Wa hijabun yamna'u sahibahu nur, shamaki ne yana hana wa mai shi haske. Wa yufassiluhu wa yu'ziluhu an jama'atil muslimin. Wa man lam yaj'al lillahu lahu nuran wa ma lahu min nur. Wanda Allah bai sa masa shiriya ba, ai ba wanda ya isa shiryatar da shi sai ido shi. ولقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن أهل الهوى. Annabi ya ba da labarin masu son rai wa asarahu, da illan wannan hawan, fihim, waftiraqu hadhihi al-umma, da rarrabon wannan al'umma, ala 73 firqa. Duka ƙungiyoyin da za su rabu 73, ɗaya ne za shi aljanna, illa wahida fil janna, wa hiya al-jama'a. ثم قال صلى الله عليه وسلم: وإنه سيخرج في أمتي أقوام. Wasu jama'a za su bayyana al'umma na. Annabi ce shi bai gansu ba, kuma ma ba zai gansu ba. Tajari bihim tilkal ahwa, wannan son rai na gudanawa a su. Son ran yana gudanawa yadda kasan jini na gudanawa, amma sama da yadda jini ke gudanawa. Yana gudanawa yadda kasan dafi irin na maciji na gudanawa jikin mutum. Ga inda ya sare ka can, ga jikinka gaba ɗaya lokaci guda ya kumbura, sai mutuwa. To amma ba saran macijin ba, son ran ne ke yawo a jikinsu, kamar ya tajaral kalam, kamar yadda ciwon hauka ke gudanawa. Nan ba kalbu ba kare ne ba. Da dama mukan ce ainihin kamar yadda kare ke gudu a bayan bishi. Ya tafi nan sur su tafi tare, su tafi nan su zo ya zauna, ya wuce gaba, gangaro ya zo ya sami shi, ba haka ba ne ba. A kalbu ciwon ne wanda yake gudanawa a jikin karen, sannan in ya ciji mutum hakan nan wannan haukan za ta shiga har mutumin ɗin ya zama wani abu. In dai ba an yi sa'an magani ba, an karya dafi. Fa yusibuhu shabahu junun, shi kalbu ɗin wani abu mai kama da hauka ya same shi, fala ya abdu ahadan, karen nan illa kalaba. Bai cizon wani sai face shi ma ya shiga haukan. Wa ta'arrada lahu a'radun radi'a, yakan shiga wasu halaye masu muni. Wa yamtani'u min shurbil ma, baya shan ruwa hatta ya mutu atashan, har sai kishi zai kashe shi. Wa haddara salafu min al-ahwa'i, فقال الربيع عن الشافعي رحمه الله: لأن يلقى الله العبد بكل ذنب, bawa ya sadu da Allah da kowanne irin zunubi in dai ba shirka ba, khairul lahu, shi yafi alheri a gare shi, min an yalqahu bi shay'in min al-ahwa, ya sadu da Allah da wani abu a cikin ayyukansa na hawa. Allah ka tsare mu daga hawa. Wannan ma aya ce ainihin in dai ba su amsa maka ba ya Rasulullahi, to hawa suke bi. Ɗaya ne, in ma bin manzo Allah ko bin hawa, dukkan abin guda biyu ne kawai. In ma bin Allah a kowace mas'ala, wa in ma bin Allah wata mas'ala, wata mas'alan abi hawa. Allah ka tsare su. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، وأحيانا تكون الحيدة عن هذا الكتاب والسنة بسبب الرغبة في زيادة الخير والغلو في الدين. والإسلام يمنع الزيادة التي لم يأذن بها الله ولم يهد إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم قطعا، رسول الله صلى الله عليه وسلم قطعا لمداخل الشيطان وحفاظا على وحدة الأمة من الفرقة والشتات وحذرا من الفتنة في الدين. وفي قصة النفر الثلاثة الذين جاءوا يسألون عن عبادة رسول الله، فكأنهم تقالوها وأرادوا المزيد عليها عبرة وعظة. فقال أحدهم: أما أنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم إليهم فقال: أنتم الذين قلتم كذا وكذا، أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، لكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. متفق على صحته. روي أن رجلا قال لمالك رحمه الله: من أين أحرم؟ قال: من حيث أحرم رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الرجل: فإن أحرمت من أبعد؟ قال: فلا تفعل، فإني أخاف عليك الفتنة. قال: وأي فتنة في ازدياد الخير؟ فقال مالك: فإن الله تعالى يقول: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وأي فتنة أعظم من أن ترى أنك خصصت بفضل لم يخصص به رسول الله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، ومن أسباب الزيغ والاختلاف المبالغة في الأسئلة والتكلف فيما لا يعني، والجدل العقيم، واتخاذ المراء ديدنا وطريقة. قال عليه الصلاة والسلام محذرا: ذروني ما تركتكم، فإنما أهلك من كان قبلكم سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. قال ابن حجر رحمه الله: وفي الحديث إشارة إلى الاشتغال بالأهم المحتاج إليه عاجلا عما لا يحتاج إليه في الحال. فهري بالمسلم الصادق أن يعمل بما يعلم، ثم يسأل عما يحتاج إليه مما لا يعلم. أما إضاعة الأوقات في الخصومة والمراء والمفاخرة والتطوال في الجدل فتلك وربي من علائم الضلال، وليست من الهدى، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل. حديث حسن رواه الترمذي وأحمد. A taƙaice, arashin abin da ya gabata, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yabo bisa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa musulmai, ahyanan Wa ahyana, wasu lokuta banda wasu lokutan, takunul haidatu, ba da baya yakan kasance an hadai kitabi was sunna bi sababin ragabati fi ziyadatil khair. Banda wancan na baya, wani lokaci za ga mutum ya kan bar littafi saboda neman alheri, neman lada, shi na ga ƙoƙari yake yi. Wal guluwu fi din, ya kai abunsa har ya tsallake yadda ake yi. Wal islamu yamna'u ziyada, musulunci na hana ƙarawa. Allati lam ya'zan biha Allah, wanda Allah bai yi izini da ita ba. Lam ya'zan biha Allah wa lam yahdi ilaiha Rasulullah, annabi bai ba da ishara ba, bai ba da shawara ba zuwa gare ta. Allah bai ce ba, annabi bai ce ba. Ko me yasa annabi ya hana, aka hana wannan ƙari? Qata'an lima dakhil shaitan, saboda yanke mashigar shaitan. Don dai dole inda duk aka ƙara za a samu rikita rikita, in ku aka samu rikita rikita za ku rabu. Wa hifazan ala hiddatil wahdatil umma, da tsare haɗin kan mutane, min al firqati washitati, na rarrabuwa, wa hadaran min al qati'ati fi din. Wa fi qissa, an samu a cikin kissan labarin wasu mutane uku wanda suka zo suna tambayan bautan manzon Allah a gidan shi. Ko yaya annabi yake bauta? Faka annahum, da aka gaya musu bautan annabi, faka annahum taqadduha, sai suke ganin annabi bai ba da annabi ta yi kaɗan. Yayu don an gafarta masa ne. Wa aradul mazida, suke son su ƙara alaiha ibaratan wa izatan. Faqala ahaduhum amma ana a'tazilu nisa. Wannan yana ce zan kaura cewa mata. Wancan yana ba zan yi bacci ba. Wancan yana cewa ba zan ci abinci ba. Saboda haka na tazilu nisa fala atazawwaju abadan. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo ya same su, yake ce musu ku ne allazina qultum kaza wa kaza, ku ne masu magana da kuka ce kaza da kaza, kuka zo har gidana. Suka ce i, mu ne ya Rasulullah. Annabi ce to ba ko ba kun ga ni nan, ni ne na fi ku ibada, ni na fi ku tsoron Allah, ni na fi ku sanin Allah, ni na fi ku ƙarfi, ni na fi ku lafiya, ni na fi ku takwara. Inni la akshakum lillah wa ataqakum lahu, lakinni asumu wa aftir. Kaga kai mai cewa ba za ka yi azumi ba, za ka sha ruwa ba, kullum azumi za ka yi, to ma za ka sha. Wa usalli wa arqud, mai cewa ba zai yi bacci ba, to kai baccinka. Yace annabi na yin sallah na yin bacci. Wa atazawwaju nisa, ina tarawa da matana. Kamar ragiba an sunnati, wanda duk yaki sunnata ya ce ba zai yi koyi da ni ba sai ya haura yadda nake yi. Fa laysa minni, bai daga cikin al'umma. Sai ya nemi inda zai kai kansa. Ruwiya anna rajulan qala li Malik, game da abin da ya shafi bin hawan bid'a, yake tambayan Malik rahimahullah, daga ina zan yi harama? Ka san dai Malik yana Madina. A ina zan yi harama? Ka duba fa wai a Madina yake tambayan ina zai yi harama. Yace a min haifu a harama Rasulullahi, can za ka je inda annabi ya ɗauki harama. Mutumin sai ya ce ah, fa in haramtu min abad, in na harama nesa da wannan ba. Qala fala taf'al, kada ka yi harama kafin nan. Fa inni akhafu alayka alfitnata, ina maka tsoron halaka. Mutumin dan gaddama ne, yake cewa mamaki malama ya bashi. Wa ayyu fitnatin fi siyadil khair, to wace fitina ce na da alheri? Alheri na ƙara, ina fitina da alheri?
فقال مالك فإن الله تعالى يقول فليحذر الذين يخالفون عن أمره. Masu saba umarnin manzon Allah su fahimtara an tusibahum fitina, wata halaka ta same su tun daga duniya, aw yusibahum azabun alim. Wa ayyu fitnatin a'zamu, wace halaka ta fi girma, min an tara annaka khussista bi filin bi fadlin, an keɓe ka da wata daraja lam yakhussa bihi Rasulullah, ba ba annabi shi ba. Kai a baka ibada ka bautata wa Allah da ita, annabi bai bautata wa Allah da ita ba, kenan ka fi shi ko me kake nufi? Akwai halakan da ya wuce haka? A ce ga wani abu hamma mai shi ce ya yarda shi babu shi a zamanin annabi ba yi, amma kuma ya aka yanzu kai kake yi. Ibadallah, wa min asbabiz zaigi, daga cikin dai hanyoyin sabawa, karkacewa, halaka, wal ikhtilafi al mubalagatu fil as'ila, kakule kakulen tambaya. Tambayan baka gane ba daban, magana aka yi gaba ɗaya ma kana iya ce wannan magana da aka yi ni ban san inda aka sa kai ba, ban gane ba, shi kenan za a maka bayani. Amma ka dawo lima kaifa, don me aka ce kaza, saboda me, yaya siffar lamarin yake, musamman a ɓangarorin Allah, to nan ne kake tambaya ce ta halakarwa. Wata kallufi fi ma la ya'ni, abinda bai shafe ka ba, ko da tambaya za ka yi, ka yi tambayan aikin da za ka yi, amma kada ka ce zan yi tambaya don jama'a su fa'idanta. Idan misalin wani fa kiri-kiri ma in yi maka tambaya ka bashi amsa sai ce a ni ma fa ba fa ban san wannan abun ne ba, na fa san abun, na yi tambaya ne don na gane duk ba a gane abun ba. Ba a gane abun ba, kai ka gane. Mutane ma irin wannan shashasha sai su rabu da shi. Kai waye zaka ce baka san wani abu ba, ba abin da baka sani ba. Ai abin da baka sani ba ya fi yawa daga abin da ka sani. Saboda haka nan wannan fi mutum tambayi abun da idame shi. Wal jadalul aqimu, musu mara albarka wanda baya haihuwa, baya haifar da wani alheri in ba ƙara tabbatar da gaba ba. Wattikhadul mira'i, da ɗaukan gaddama, zo mu yi muƙayace kaza, zo mu yi muƙabala. Daidanan mutum ya ɗauki shi haka ɗabi'a, al'ada, duk inda ga shi za mu je mu kafsa, za mu je mu buga, za mu je mu yi kaza. Wa tariqa daidana wa tariqatan qala alaihi salatu wassalam muhaddiran daruni ma taraktakum, ku banne nan inda na barku. Ai sa ake cewa bai halatta kai tambayan da sabon annabi ba su yi ta ba. Inda alheri ne to sun fi ka sanin alheri. In tsoron Allah ne sun fi ka tsoron Allah. Bai kamata kai tambayan da annabi sahabbai ba su tambayi annabi ba. Fa innama ahlaka man kana qablakum. Mutanen da suke kafin ku, al'ummomi da suka gabata sun halaka ne qablakum su'aluhu wa ikhtilafuhu. Za su tambaya idan aka wajabta ko aka saukar ba za su iya bi ba. Za ce ina aya ina hadisi, to ga aya ga hadisi. Daga nan ƙarshe su ce a to ai to ai to ai. Wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Fa idza nahaytukum an shay'in, inna hana maku abu fashtanibu. Wa idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tu. Nan sai ku zo da shi iya ƙarfin ku. Rawahu al-Bukhari. Qala Ibn Hajar rahimahullah. Wa fil hadisi ishara ila al-ishtighal bil ahammi, ahimmata da abin da yafi muhimmanci, al-muhtaji ilayhi ajila, abin da ake nema sa yanzu. Kullum ba za a karo da gaddame gaddame ga farillai ga wajibai ga wane ne ba a yi komai ba akai, sannan a tafi ana gaddama akan wani abin da bai taka kara ya karya ba. Ko mutum ya zauna ya kafa gadda za a ci kaza dole mutane wannan ba za a ci ba. Me kawo wannan? Muna maganan abinci ne, ga abin da Allah zai tambaye mu a lahira ma ba mu yi shi ba. Ba mu yi shi ba, ga su nan an ce mana mu taru mai kaza mun kasa, mu taru mai kaza mun kasa, amma mun samu mu kakulo abin da baya kusa kuma ba aiki da shi za mu yi ba.
Eh.
Mun gafala, shin mun je gaban Allah, Allah zai yi mana muka da
Ba zai mana ba in dai ba abun nan ba, sai dai in ba mu sani ba, amma gafala kaga mai gafala ya sani da gangan ya gafala. Sai dai muna sare dai, to Allah zai mana gafara in dai mun mutu da imani. Sai dai fa za a sha wahala, ya a sha wahala. To amma muna sare dai Allah zai mana gafara, tun da ya riga ya ce wala taqnatu min rahmatillah. To kaga ba za a fi dare ba, amma in banda ba da ba kawai a kama gaddama akan wani wasu za mutum fa bai da wurin sallah na kirki. Amma ka ji ina magana, ina gaddama, ina wane ne, sai ka ɗauka ko abu ne na ku zo ku gani. Saboda haka nan mu rabu da abin da ba mu da buƙata. Ga yanzu tarbiyya yadda ƴaƴa suka koma. Ƴaƴa sun fi ƙarfin mu, mata sun fi ƙarfin mu, an shiga tsakanin mu da matan mu, an shiga tsakanin mu da ƴaƴan mu. Magana ɗaya za ka faɗi a matarka ta gaya ma goma. Ɗanka shi ke zaɓa wa kansa hanya, ko da ka zaɓo masa, wane zo ga kaza, zo ga kaza, shi na irin ɗan annabi Nuhun nan. Yi kaza, yi kaza, ɗauki kaza, ɗauki kaza, kana jira ishe to ai babu yadda zan yi ne, ce a'a, sa'awi ila jabali. Irkan ma'ana. Zo mu tafi tare, ga hanyar da na ɗauko, riƙe nan, mu gina nan, tafato nan, mu haɗa mu je mu je, ka ce ina ina sa'awi ila jabali. Ya simuni min alma. Ma'anawi, a'a shi na da ra'ayinsa ga can inda zai je. Kana ƙoƙari kana ce kai yaro na asimal yau fa. Wannan abin da kake ɗauka ba inda zai je. Holoko ne. Wannan abin da kake kallo balan-balan ne, ba komai a cikinsa. Ina, a nan kawai ƙarshen ta sai gudu ya baka in wancan ruwa ya shiga tsakaninsu, wa hala bainahum al-mawju. To yau ko rikicin duniya sai ga ya shiga tsakanin. Shi kenan sai kama gabansa, ka kama gabanka. Bil ahammil muhtaj, a faro da mai muhimmanci ilai ajilan, amma la yahtaju ilaihi, abunda ba a bukatan sa yanzu a bashi fil hali. Ai sa ka zan tambayi malik irin kudundunanniyar tambayan nan wanda abu ba ya ce da'ul mu'addalati hatta taqa, ko bar wannan mu'addalati har sai sun auku. Ko wannan abun ya shafe ka, in ya shafe ka zan nema maka amsa, amma har muddin bai shafe ka ba, bai cikin iyalinka, kawai so kake ne ka tara ka ajiye ka bashi sai ya auku. In ka auku a samu amsa. Fahariyun bil muslimi, ya dace ga musulmi as-sadiqi na gaske an ya amala bima ya'lam. Ba kai ta tara karatun ba, kai ta tara karatu ba amfani. Kai aiki da abun da ka sani. Thumma yas'alu amma yahtaju, daga nan ya nemi sanin abun da ke da buƙata ilaihi mimma la ya'lamu. Amma ida'atul awqati, amma ka gabata lokaci fil khusumati, cikin jidali wal mira'i da musu, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan je tafi karo hujja, wannan ma je karo, a taru a sake bugawa littafi kaza, littafi kaza. To wa zai muku aiki? Zan je lahira za a shiga aljanna ne daga dama. Wal mufakhara wat titwali, da dogon zagaye zagaye fil jadali. Wa tilka wa rabbi min ala'ib dalali, yana daga cikin alaman wa'annan mutane ko wannan mutum kai nesa da shi, ba albarka tare da shi. In ka zauna tare da shi sai ya bata ka. Walaysat min al-huda kama qala an-nabiy sallallahu alaihi ma dalla qaumun ba'da huda kanu alaihi illa utul jadala. Babu wata jama'a ma dalla qaumun, mutane ba su taba bata ba baya son shari'a su bar abin da suke kai, ba hudan kanu alaihi illa utul jadala, sai sun koma gaddama. Ana samun irin wannan, kaga matasa sun taso ko na wani gari ko na cikin garin ku an taso ri ana yayin addini, ana yayin rawani, matansu ana yayin hijabi, can sai kaga sun yi lakwas. Kamar yadda nake bani labari, hatta dogayen riguna sun rabu da su. Rauna ya ce mai son rawani gashi zo ya ɗauka, wato shi ya bari ya wuce nan. Shi sa zamani ya yi hattara da zamiya.
Ban fai hujja da mutum ba yana raye, amma wannan na hujja da shi. Dr. Aliyu Mamman Ada yanzu prof ne. Lokacin da ya zo ya kalle ku, ya kalle haka, ya kalle haka, ce yi magana doctor. Da lokaci ina doctor. Sai ce to, ni dai alhamdulillah fiskokin samari nan da nake gani. Roƙona ko kuma tsoro da nake ji muku zamewa. Don suna kun hau kai. To amma fa ɗorewa. Ina ji muku tsoron abin da zai biyo baya. Wala sai gashi. Mu uzumin waɗanda yau wannan bayanin yanzu sun shiga uwa duniya. Ba tare da sun kawo dalilin abin da ake yi ba daidai ba ne ba, a'a su dai wannan rayuwa ba za su iya ta ba. Su kan suna son rayuwar da za su taɓa, za su taɓa. Ba za su iya wannan rayuwar ba. Shi kai, mun sai ki ce abin nan me abin nan dai me su hangen nesa kamar mai firasa. Sai banda wanda zai kwanan nan wani ya zo ya ban labari wasu yara sun zo daga wani gari malam in ka ga yadda suke karatu har ina raina karatun yaranmu da karatunsu. Da daddare duk inda suke za ka ji su tilawa alkur'ani, haddan Izziya, haddan risala, haddan kaza, ya tusa shi sai ya gama hadda kaza. Sai yanzu mu'uzamin su kowa ya koma ya zama wani mutum yanzu daban. Kaya wanda ya daina saka na mutunci. Kayan sa ma rarrabarwa ce mai son zo ya ɗauka ga su nan. Kana son dogon riga ga su nan, ga su nan duk zaɓi wanda za su yi maka. Rauna na ga su nan zaɓi wanda zai maka. Saka kwashe ya koma haka yanzu tsukewa yake. Utul jadala. To muddin mutane suna kan abin da suke na shirya suka bashi suka bata, to sai Allah ya ɗora su cikin gaddama. Su ma din ko suna cikin gaddama, gaddama da wannan, gaddama da wancan, gaddama da wani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali.